Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma, babi na 14. Mu je ki min wanka don Allah, ni barci nake ji kin ji. Ya faɗa yana bi na da wani ɗan iskan kallo. Yau ɗan iskan kallo mana, kun ga wani kallo da yake min, wanda ya sa haka nan na nemi natsuwata na rasa. Duk da cewa Hajiya ta faɗa min, Momi ta faɗa min, uwa uba Yazida wacce dalilin gane tana bin maza ya sa Hajiya ta raba mu da ita ƙarfi da yaji. Don wallahi har zane mu Hajiya ta yi ni da Marwa akan Yazida. Ko gida ta zo Hajiya ba ta yarda mu keɓe, sai dai duk hirar da za mu yi mu yi a gabanta. Hannunsa na ji yana yawo saman fuska na. Me kike tunani masoyiyata? Ajiyar zuciya na sauke kafin na ɗauke kaina, ji ne gabana yana faɗuwa. A raina nake ayyana yanzu fa da wannan ƙaton zan kwana, ba da Hajiya ba, ba da Anty Dina ba. Wai kai tukunna ma a ina za ka kwana? Na faɗa ina kallon sa tare da galla masa hararar ƙasan ido. Ɗan matso ne ya kafin na ankara ya rungume ni a jikinsa yana shinshinar wuyana zuwa gashin kaina, sai wani shafa min jiki yake. Kai inna lillahi, wallahi ban san cewa shi ma Marwan ɗin ba shi da kunya ba sai yau. Hannunsa fa kawai na tsinta cikin rigata yana shafa min breast ɗina. Haba, take na ji jikina ya kama wata irin rawa, shi kam ƙanƙame ni yayi yana ci gaba da ruɗa min jiki. Mu je ki min wanka, ya faɗa da wata irin murya. Wallahi ba zan yi ba, na ƙwato maganar da ƙyar. Daga haka bai jira komai ba ya sunkuce ni. Ni da kayan jikina ya bayin da ni. Sai ji na ne tsamo-tsamo cikin ruwa. Ban san sanda ajiyar zuciya ya ƙwace min ba. Bakinsa ya kawo saitin kunne na yana busa min iskar bakinsa. Kafin ya hau sakar min wani irin nishi mai ɗumi. Wallahi ban san yadda aka yi na ƙanƙame shi ba. Jikina yana wani irin rawa-rawa. Na shiga uku, na faɗa a raina. Shi ma ina jin sanda yake ƙara sakar min zazzafan numfashi. Dan dole na ce wayyo Allah Marwan, me haka? Ƙauna, ƙauna ce haka Sahana, don Allah ki bani dama. Nan da ɗan ƙaramin lokaci don na gwada miki yadda kike a zuciyata. Na gode Sahana, na gode da yadda kika zaɓi na zama abokin rayuwarki. Na gode da kika zaɓe ni a matsayin mijinki. Ni ma zan kasance mai faranta miki, mai kyautata rayuwarki, insha Allah ba za ki yi kuka ba. Muddin ina raye, zan kasance mai kare duk wani matsayi naki. Yana min wannan tsadaddun kalaman ashe wai har ya cire min kaya ya fara cuɗe ni. Sai ji ne yana ƙoƙarin ɗaura min tawul bayan ya ɗago ni daga cikin ruwan. Zauna a nan ki jira ni ma na yi wankan sai ki yi alwala ko? Harara na galla masa na ce don iskanci a gabana za ka yi wankan? Murmushi ya saki ya ce babu wani iskanci sai ma lada da za ki samu. Ina zaunen kuwa ya yi wanka ya gama muka ɗaura alwala muka fito. Ya shimfiɗa mana dadduma muka gabatar da sallar nafila. Bayan mun idar ya gabatar min da kaza ta, yo kaza ta mana. Wannan kaza a kanta babu faɗan da ba mu yi da Marwa ba, na ce wallahi sai na ci. Sai gashi sai da ya yi da gaske na iya cin cinya. Lafiya lau muka kwanta ba tare da ya yi min wani abu ba, sai dai wallahi na jagwalgwalo. 'Yan ƙananan breast ɗina da ba su gama girma ba sun matsu a hannunsa, har wani zugi-zugi suke min abinka da ba sabon ba. Wata irin rayuwa ce Marwan ya koyar da ni mai matuƙar daɗi da mantar da bawa halin da yake ciki. A cikin kwanaki 2 Marwan ya samu wani irin babban gurbi a zuciyata saboda yadda yake tsananin kula da ni, yake bi da ni ta yadda nake so, ga kayan ƙwalam ɗina su ice cream su biskit kala-kala. Haba wallahi ni kam na more miji yana min yadda nake so. Yau bayan mun gama karin kumallo ya ce baby bari na je na kawo miki kaji, ki yi mana miyar kin nan mai daɗin nan irin na shekaran jiya. Harara na ɓalla masa, baiwarka ce da za ka yi ta sa ni shiga kicin to wallahi don ka jima. Da kyau ni a gida da Hajiya ta koya min ta ga na iya shi kenan babu ruwanta da sa ni wani girki. Sai dai idan na ga kamar yi wa Alhaji wani abu mai daɗi. Murmushi ya tare da kamo hannunta yana ɗan murzawa, ni kuwa kamar mage. Na wani lafe a jikin shi. Haba tawan, isar fa kike yi min, na ji daɗi ke ma kina da lada. Kalmar tawan da ya faɗa ba ɗan kaɗan ba ya kayar min da gaba, kuma wallahi kalmar nan ya fi matuƙar daɗi a bakinsa. Hakan ya sa na kicin da raina. Na ce ni dai kar ka ƙara ce min takan. Kallo na yi da mamaki ya ce mai yasa? Ba tare da tunanin komai ba na ce saboda na girma na buɗe ido. Yana kira na da shi yanzu kuma ni ba na so. Ko ban masa ƙarin bayani ba ya san wa nake nufi, hakan ne ma ya sa bai ƙara maganar ba. Ya daɗa ja na sosai cikin jikinsa ya ce Sahana don Allah kada a yi lokacin da za ki ji a ranki za ki iya rabuwa da ni ko don abin da su Hajiya ke yi miki.
Hajiya Lauren banza, Hajiya Lauren wofi, ita Hajiya Lauren ta isa raba ni da masoyina ne? Wallahi ba don mutuncin Na'im da Yazida ba kuma suna mugun son ka. Da tuni na gama da ita, don wallahi da ko gidan nan aka ce ta zo ta mar rashin kunya ba za ta iya zuwa ba. Ba fa zai iya ba, a jininta yake, kuma iya gaskiyarta take faɗa. Don haka nan Allah ya halicce ta da tsiwarta. Masoyina babu kalmar da ta sanyaya masa rai kamar wannan a duk zantukanta. Amma mai ki riƙa tuna Hajiya fa kamar mahaifiya take a wajena. So ni ma gaskiya a nan gurin sai na yi ma marubuciyar nan gyara. Bai kamata a ce ana samun irin wannan tsiwar haka ba, ta yi yawa gaskiya. Sannan kwata-kwata ma littafin ni sai in ga kamar bai ma dace da namiji ƙudan zuma ba. Tunda in namiji ƙudan zuma ne za mu tafi ne kai labari tsaye kan abin da namijin ya yi mata. Amma ni dai har yanzu ban gane inda muke ba, ban sani ba ko kun gane, saboda na riga na fara ɗora shi yasa ba zan dakata ba, na yi asarar karatun baya ba zan dakata ba. Ina yin asarar wasu littattafan ko da na fara ɗora su in na ji ba daɗi. Wannan dai haka nan zan ƙarasa shi. So farko farkon shi dai kamar zai yi daɗi, amma yanzu kuma na gan shi dai, to ga dai shi nan dai sai a hankali gaskiya. Tun da kama ce ba ita ba ce ai da sauƙi, ka ga malam ka tashi ka je ka kawo aikin da ka ƙaƙaba min, idan ba haka ba wallahi na fasa, ai ka san yau za mu je asibiti. To fi sabilillahi ta ya za a ce macen kirki tana wa mijinta magana haka? Mijin aure ai gaskiya bai kamata ba, ko da kuwa auren dole ne ban tunanin gaskiya za a samu irin haka. To amma dai ban sani ba, kowa da yanayin rayuwar shi. Allah dai ya sa mu dace. An gama ranki shi daɗe my queen. Murmushi ne ban tanka ba sai ma tashi da ne na fara gyaran gidan. Zuciyata fal tunani, an ce Abdulsamad ya farko shekaran jiya, kuma da sunana ya farka a bakinsa yana faɗin kada na yi masa haka. Ni ce rayuwarsa, me yasa zan raba shi da farin cikinsa? Ka yi haƙuri Abdulsamad, da ƙaunarka na rayu da ita na gina, kai ne haskena, kai ne farin cikina da walwalata. Amma hakan ba zai taɓa sawa na rasa 'yar uwata a kanka ba, na amince na rasa ka rashi na har abada. Zan jure, zan daure, babu wanda zai taɓa iya gane halin da nake ciki. Na sani na yi babban rashin da zan jima ban daina jin hakan a tattare da ni ba. Sai kawai na durƙushe a wajen tare da fashewa da wani irin kuka, ina jin kamar yau ne na yi ba kuskure na yi ba, sadaukarwa ce na sadaukar da abin da nake so wa yayata jinina, wacce ina sane da cewa shi ɗin ya haramta a gare ni har gaban abada. Sai da na ci kuka na gode wa Allah kafin na tashi a kasalance na gyara gidan ƙal na wanke duka bayan gidan. Sannan na yi wanka na zauna ina jiran sa, ban fa minti 20 da zama ba sai gashi da manyan ledoji har guda uku. Tun da ya shigo na ga ya kafe ni da ido sai na ɗauke kaina daga kansa na kwashe ledojin na kicin da su. Ina dubawa, ɗaya kaji ne a ciki, ɗaya kayan miya, ɗaya kuma kayan shayi. Oni Indo cikin sati 2 kacal sau biyu yana siyo kayan shayi, ga na uku, Allah sarki wallahi har ya ban tausayi. Duk da na san cewa suna da kuɗi masu yawan gaske, amma ai kamar ina ɓarnar da yawa ko? Ina cikin fitar da kayan ya shigo ya ƙaraso dab da kunne na, waye ya saka min Sahana ta kuka? Duk jaraba don Allah, duk wannan tsare gidan sai da ya mun tambayar, ni dama na san wannan kallon ba na Allah da Annabi ba ne. Mutum ba zai tuna mahaliccinsa ya koka ba, mutum ba zai tuna mutuwa da kwanciyar kabari ba, mutum ba zai tuna tsayuwar ƙiyama da hisabi ya koka ba Marwan. Take na ga shi ma jikinsa ya yi sanyi ya ɗan matso kaɗan kusa da ni. Allah ya sa ki haifa min yara masu yawa Sahana ta. Ka ga kai min kayan nan firij ɗin falon ka tunda mun fi zama a can. To my queen, a dai taimaka a riƙa tausayin aljihun maraya. Murmushi ne na ɗan sumbaci bayan hannunsa kamar yadda ya koyar da ni na ce kayan Allah ai na Annabi ne. Wannan gaskiya ne. Daga haka ya juya ni kuma ya fara gyaran naman, shi kuma yana dawowa na haɗa shi da gyaran kayan miya. Tare dai muka yi komai da shi sai da na kammala na ce to mu je mu yi wankan mu wuce asibitin ko. Na faɗa ina kallon sa, babu musu ya kama hannuna muka wuce, cikin mintuna kaɗan muka shirya. Muna fitowa tsakar gida muka ganta a tsaye ta wani turo ɗauri gaban goshi tana wani jijjiga ƙafa kamar irin tsofaffin karuwan nan. Ni dai ban tanka mata ba sai uwar hararar da na galla mata. Ita ma bata kula ni ba sai ma hanyar kicin ɗina da ta yi. Na yunƙura zan bi ta, Marwan ya riƙo hannuna muna haɗa ido ya kama girgiza min kai. Take na hau sakar masa wani mugun kallo zan fara bambamin ya yi saurin danna kaina a ƙirjinsa. Ina ji ina gani Hajiya Laure yau ma ta juya miyar da na gama soyewa cikin kicin ɗin da na yi, wannan shi ne fa karo na uku. Take na ji wani irin bala'i ya taso min, na hau yunƙurin ƙwatar kaina a hannunsa. Na kasa, sai kawai na ce mayya dama abin da yake kawo ki kenan, to kin ci Allah ya isa wuta balbal.
Bata kula ni ba kuma daman na lura muddin Marwan baya nan bata zuwa sai yana nan. Ganin bata kula ba na ce ɗan ɗaga murya na ce, na lura ke 'yar iskar karya ce. Don Allah idan kin isa ki bari sai Marwan baya nan ki zo. Hajiya Laure fa irin tsinannun 'yan barikin nan ne da ba su san ciwon kansu ba. Hakan ya sa wani lokacin nake ganin kula ta ma ɓata lokaci ne. Har na ƙarata yana maƙale da ni a jikinsa. Bai kuma ce min komai ba, sannan bai dakatar da ni daga tijarar da nake wa matar babansa ba. Sai dai da ya jira ta fita ya ce mu je asibitin ko kin fasa. Ban fasa ba na faɗa tare da komawa ɗaki na sako hijabina. Hakan na ji a raina yana sake ɓaci da abin da Hajiya Laure ta yi min. Sai kawai na zauna a nan na fashe da kuka. Da sauri Marwan ya shigo yana kallo na. Da mamaki ya ce, ni fa ban miki komai ba, ban ce da ke komai ba saboda Allah da Annabi. Na maye sai kin ɗaga min hankali da wannan kukan naki mai dakar min zuciya. Ya ƙarasa yana ɗago ni daga jikinsa. A kan me za ta riƙa zuwa har gidana tana min rashin mutunci ko ɗanta nake aure? Ki yi haƙuri don Allah don Annabi kin ji. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ni muka wuce asibitin sai muka samu wai an sallame su don haka muka wuce gida. A falo muka same su gaba ɗaya. Abdulsamad na zaune a dangaryar ƙasar kafet kansa a ƙasa. Hannuwansa dafe da dukkan kumatunsa. Muka yi sallama, kallon da su Alhaji suke kama bi na da shi sai da na ji gabana ya faɗi. Na dai daure na ƙarasa da sauri na durƙushe kusa da ƙafar Momi don ita kaɗai ce na ga tana ɗan yi min kallon rahama. Shi kan Marwan suna gama gaisawa ya ce zai dawo da yamma mu wuce. Alhaji ya ce to babu laifi. Ai kamar jira Hajiya take ya fita ya warto ne ya zuba min rankwashi ta ce zo nan munafuka algunguma. O ni Halima yanzu ke 'yar yarinyar nan har kin iya haɗa tugu to meye dalilin ki ribar me kika ci? Ta ƙarasa tare da sakar min wani mugun rankwashin da ya sa na saki ihu. Domin wallahi ƙarfinta take zagewa a kaina ga Hajiya Allah ya hore mata ƙarfin bala'i. Dad ne ya ce kada ki ƙara dukanta Hajiya idan ba haka ba wallahi ranki ne zai ɓaci a banza. Yanzu ya faɗa mana aibin Dina ko ya faɗa min abin da Sahana ta fi Dina da zai zo yana wani ɓata mana rai. Idan baka buƙatar Dina ka faɗa min kuma ka bani takardarta don wallahi ka tafi min da yarinya ka wulaƙanta ta ni da kai ne. Duk shiru suka yi suna sauraron faɗan Dad. Sai shi da ya ɗago sanda ya ji ihun ya kafe ni da ido duk irin hauri da zungurin da Hajiya ke fakar ido tana min duk akan idonsa ne. Ga wani mugun kallo da na ga dukkan yayyena suna bi na da shi musamman ya Abdulmalik amininsa. Hakan ne ya hasala ni na matsa daga kusa da Hajiyar tare da fashewa da kuka. Da me ake so na ji don Allah don Annabi, da ciwon da zuciya na ke min na raɗaɗi da ɗacin rasa masoyina ko da hantara da tsanar da nake hangowa har da idanun mahaifana? A matuƙar ruɗe da ɓacin rai na dube su dukansu na ce wai don Allah me na yi ne? Kowa ya tsane ni don kawai na sadaukar da abin da nake so wa 'yar uwata. Kun tsaya kun tambaye ni dalili na yin hakan ko kun taɓa tsayawa kun bincike dalilin da ya sa ita Aunty Dina ta kamu da ciwon zuciya? Ku dai kawai burin ku ku aurar da ni hankalinku ya kwanta. To na sadaukar da soyayyata ne wa Aunty Dina na bar mata ya Abdulsamad ne saboda dalilin soyayyarsa da ta gina a kai. Ta girma da ita take neman rasa rayuwarta. Aunty Dina tun daga ranar da aka ce an ba da ni wa Abdulsamad bata ƙara bacci ba, bata ƙara samun natsuwa ba, kullum bata barci saboda tashin hankalin da nake gani a tare da ita. Na koma ɗakin Hajiya kuma ban taɓa nuna mata na san halin da take ciki ba. Sai sau ɗaya. Nan na shiga ba su labarin irin halin da Aunty Dina take tsintar kanta. So masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.